أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A yau muna 23 ko ga watan Safar, wata na biyu a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Na'am, karatunmu da ya gabata mun karanta babi na sadaqatul fitr. Mun je ƙarshen babin. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi a farkon babu sadaqatit tatawwu. Babi wanda zai bayani akan sadaka ta nafila. Sadaka ta nafila wadda ba ta farilla ba. Yana cikin hikima ta malamai, bayan malam ya gama bayani bisa kan sadaka ta wajibi ko ita ce zakka. Kaga ita ma sadaka ake kiranta, amma sai dai ita sadaka ce ta wajibi. To sannan ya biyo baya da wata sadaka wadda ita ma ta wajibi ce, ita ce zakkar kono ko. To sai ya biyo baya yanzu da sadaka wadda take ta nafila, wadda ita ba ta wajibi ba ce. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya shari'anta mamu duk bayan wata ibada ta farilla, to kuma akwai wata ta nafila da mutum zai gabata. Kaga sallolin farilla guda biyar wanda ake yi na yini, bayan su akwai sallolin nafila ko, akwai arrawatib wanda nafilfili ne su, akwai kuma sallar wallaha nafila ce, akwai irin su tahiyyatul masjid mutum ya shiga nafila ce, akwai sallar qiyamul layl wanda mutum zai tashi cikin dare nafila ce, akwai wato ire-iren su da yawa, akwai ma na nawafil mutlaqa da nawafil muqayyada, wanda suke sake da wanda suke iyakantacce, wanda aka iyakance su. To haka ma in mun duba bayan azumin Ramadan da Allah ya wajabta ya farlanta, to za mu ga kuma akwai wasu azumummuka wanda su na nafila ne. Azumin Attanin da Alhamis, azumin ayyamul bayd, azumin irin na Annabi Dawud da makamantansu masu yawa. To haka ma bayan hajji da umara wadda Allah ya farlanta, sai mu ga akwai hajji da umara ta nafila wanda mutum zai yi matsayin nafila, ya sauke farali, yanzu duk in yayi nafila yi. To haka ma bayan wannan sadaka, sadaka ta wajibi, to kuma sai Allah ta'ala ya sanya sadaka wadda take ita ta nafila ce. Kenan ita waccan sadaka ta wajibi Allah ya farlanta ta kuma ya gayi kasan da za a badawa da hukumce-hukumcenta gaba ɗaya. Ita kuma wannan sadaka ta nafila sake take, mutum zai yi gwalgwadon abin da yake iya yi na alheri, ko dai ya zama ya yi ta da abinci, ya ba mabukata abinci, wannan sadaka ce ta nafila, Allah yana son ta. Ko kuma ya zamanto tuhahi ya ɗauka ya ba da, ya ga wane yana da buƙatar tuhahi sai ya bashi, sadaka ce ta nafila, Allah yana ƙaunar irinta. Ko kuma ya zamanto dukiya ce ya ba da, ko kuma ya zamanto ruwa ne ya aje ga mabukata, ko dai randa ce ya aje bisa hanya don mabukata su ɗora shan ruwa yana zubawa, ko kuma wani tanki ne na ruwa ya aje saboda buƙata, ko kuma wata ƙorama ce ya yi sanadiyyar ɓuɓɓugowa da ita a cikin dokar daji saboda dabbobi su ɗora shan ruwa ko mutane mabukata, ko kuma rijiya ce ya je gina a wani yanki wanda suke shan baƙar wahala wajen ruwan sha, ya je ya gina musu rijiya suka ɗora amfani. Dukkanin waɗannan suna cikin sadakoki na nafilfili, suna cikin alkhairori wanda ake son musulmi yayi. Domin duk wanda Allah ta'ala ya bashi dukiya, to Allah ya so ya jarraba shi. Kamar yadda wanda Allah ya hana mai shi ma jarraba shi yake, to haka idan Allah ya kwashi dukiya tuli guda ya baka, to baya cikin ɗabi'a ta mutumin kirki bawan Allah na ƙwarai, ka yi ta tarewa kana dinkimewa kana lissahewa, kana da kwantubuloki kana da wane ne. A wannan dukiya da Allah ya damƙa ga hannunka, jaraba ka ne Allah yake, domin ya ga yaya za ka yi. To kaga in aka ga kai yanda kake kawai shine tutturawa da lissahewa da ajewa, to ina tabbatar maka da wallahi akwai ayoyin Alkur'ani da suke nuna cewa Allah yana maka alƙawalin azaba.
Matuƙar ya zama kai Allah ya baka dukiya, amma shi kake ai kayanka ne, haƙƙinka ne, babu kawai sai dai musamman ma in ka zama cikin wanda ba zancen sadakan nafila ba, kai zakkan ma baka hudda ba, to kaga an samu matsala babba. A cikin suratul Ma'arij Allah ta'ala ya ce kalla innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'au'a. Wane ne wa jama'a fa'au'a? Shine wanda ya tara dukiya ya dinkime ta, ya daure bakin jikka, shine fa'au'a. Jama'a ya tara dukiya da yawa, kawai sai ya tsuke bakin aljihu yayi zaman shi, bai badawa, bai ba ma wato mabukata, bai kamawa. To dama da Allah baka dukiya yanzu Allah yana kallon ka ne ya gani yaya za ka ɗora jujjuya lamarin wannan dukiyai, me za ka yi, me za ka bari a cikin wannan dukiyai. In ka ci gaba da karatun wannan ayoyin can gaba sai ka tar da an ƙara zargin wanda bai ba da ku. Da Allah ta'ala ya ce wa jama'a fa'au'a innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a illa almusallin alladhina hum ala salatihim da'imun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum. Don haka dai kuma bayar da sadakan nan wurin yana sanya ma dukiyanka albarka. In ɗan kasuwa ne kai, kana kasuwanci, sai kana taimaka ma mabukata, kuma mabukata kala biyu ne. Akwai mabukata masu roƙo, shi yana da buƙata zai tashi ya gai, billahi lazi cikin matsala nake jama'a, wallahi tallahi na shiga uku, ina buƙata kaza da kaza ya hau. Shi zai tashi yayi bayani yana da buƙata ko, to shine as-sa'il. Shi kuma al-mahrum shine wanda babu, kuma babu wanda zai san babu, shi ba zai faɗa ma kowa ba, kuma Allah ya san wannan talakan wanda ba ya da amma ba ya roƙon kowa, yana ta ƙoƙarin ma ya kame kanshi game da roƙon mutane. To kuma irin wannan mai kame kanshi shine Allah yake son wanda ya tashi ciyar da dukiya ya tsaya ya lissahi da kwakwalwan shi da hankalin da Allah ya bashi, sai ya gano shi da alamomi. Ba haka sura aya ta faɗi ba a suratul Baqara? Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al jahilu aghniya min at-ta'affuf, sai ce ta'rifuhum bisimahum. Suna da alamomi wanda zaka gano kai wannan yana karɓan hisabi, bakin gwalgwado yana cikin yanayi, amma dai kawai huskewa ne yake yana nuna kamar lahiya launi. To irin waɗannan su suka hi cancanta da sadaka, kuma Allah ya hi son a neme su a ba su. Sannan ka dibi hadisin manzo Allah sallallahu, akwai hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, yana cewa wato laysa al-miskinu alladhi yatufu bainan nas tarudduhu al-luqmatu wal-luqmatan wat-tamratu wat-tamratan walakin al-miskina alladhi la yajid ghinan yughnihi wa la yaqumu fayas'al an-nas wa la yutafattanu lahu fayutasaddaqu alayhi. Manzo Allah ya ce ba miskini ba ne wanda yake yawo ana bashi dabino ɗaya dabino biyu, loma ɗaya loma biyu. Yace miskini na gaskiya shine wanda baya da wadata kuma baya roƙon mutane, kuma ba a cika gano shi ba sai masu kaihin basira. Kenan kaga cikin duka waɗannan hadisan akwai nuna cewa wanda zai yi sadaka an hisan ya kiyaye ya zaɓi mabukata waɗanda ba su roƙo. Me yasa aka ce an hisan ka nemi mabukatan da ba su roƙo? Domin shi mai roƙo in baka bashi ba wani ya bashi a gaba. Amma shi kuma wannan da ba roƙo ha, shi kuma wannan da ba roƙo ka gani yana cikin yanayi. Kenan in aka nemo shi aka biya mai buƙatan shi, to wannan sadaka ita ce mahihiciya a wajen Allah, kamar da za mu karanta. Sannan kuma bayar da sadakan nan, dalilai sun nuna yana sanya ma dukiya albarka, ta haɓaka, ta ƙaru. Wato mutum zai yi mamaki lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma naqasat sadaqatun min mal, ita sadaka ba ta rage dukiya. Ai a zahiri ragewa ne ko? Kana da dala 100 sai ka ba dala 20, ba sauran 80 ba, sun rage ko sun ƙaru? To sai manzon Allah ya ce ƙaruwa take, lillimkuwa take, ƙaruwa take. Wato saboda mi? Saboda shi Allah a ayar riba Allah ya ce yamhaqullahu riba, sai ya ce mi? Wa yurbis sadaqat. Allah yana zare albarka daga cikin riba, amma yana lillimka ladan sadaka. Wa yurbis sadaqat, yana lillimka. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yayi sadaka, Allah yana karbanta da hannun shi, ya ɗora renonta kamar yadda ɗayan ku yake renon ɗan taguwan shi.
Har sai ta girma, ta girma, ma'ana Allah ya ɗora haɓaka mai, yana lullumka mai, har sai ta zama kamar duci. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin bayan shi waɗanda suke bayarwa. Babu sadaqatit tatawwu, babi na sadaka ta nafila. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Abu Huraira yaddan Allah ta tabbata a gare shi, daga annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi, mutane guda bakwai Allah yana inuwantar da su a cikin inuwar shi, yawma la dhilla illa dhilluhu, a ranar da babu inuwa sai inuwar shi. Fa zakara haditha, sai ya ambata hadisin. Wa fihi, amma a cikin hadisin, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, da mutumin da ya bayar da sadaka, fa akhfaha, sai ya ɓoye ta, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har ya zamanto hannun shi na hagun bai san menene hannun shi na dama yake ciyarwa ba. Muttafaqun alai. To kaga wannan hadisin mai girma, mai ɗauke da karatuttuka masu yawa. A cikin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa akwai mutane bakwai wanda Allah zai inuwantar da su cikin inuwar shi ranar da babu inuwa sai inuwar shi. To cewa akwai mutane bakwai, ana nihin an iyakance su su bakwai ne kadai? A'a, wannan ba iyakancewa ba ne. Akwai wasu daban wanda ba su ba. Don haka hadisin baya nuna iyakancewa, sai dai salo ne na karantarwa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi amfani da irin wannan salon domin sauƙaƙewa masu sauraron shi karatu. Don haka akwai mutane guda bakwai, duk wanda ya sifantu da sifofinsu shi ma yana ciki. Wannan mutanen Allah zai sanya su cikin inuwar shi. To cikin inuwar shi, inuwar wa? Inuwar Allah. To na inuwar Allah ana nihin kenan sifan Allah ce inuwar? A'a, wannan inuwai ba sifa ba ce ta Allah. Abinda ake nihi da inuwan Allah, malamai sun mai fassara biyu. Fassara ta farko, akwai malamai da suka ce ai a larabci in an ce fi zillillahi ana nihin fi kanafillahi wa fi satrillahi wa fi himayatillahi. Kenan ana nihin yana ƙalƙashin kariyan Allah a dunkule, shine ma'anan fi zillillah. Suka ce domin a larabci ana cewa fulanun fi zilli fulan, wane yana cikin inuwar wane, ai yuqsadu bidhalika annahu fi himayatihi, ana nihin yana ƙarƙashin kariyan shi. Kenan duk wanda kake cikin kariyan shi sai a ce fi zillika. To wanda suka faɗi wannan fasara a cikin malamai suka ce don haka hadisin yana nihin mutane guda bakwai a ranar alkiyama Allah zai sanya su cikin kariyan shi, cikin suturansu. Kenan Allah zai suturta su ya kare su. Wannan fasarai wato ba ta da ƙarfi kamar ta biyun, ta biyun ta ta ƙarfi. Wannan ta biyun kuma sai suka ce fi zillillahi ana nihin fi zilli arshillah, a cikin inuwa al'arshin Allah, kamar yadda ya zo cikin wata riwaya ƙarara hadisin ya ce sab'atun yuzilluhumullahu fi zilli arshihi. Kaga kenan wannan tana fassara waccan ko? To dama kuma fassara wata riwaya da wata riwaya shi yahi inganci akan fassarar wasu malamai. Don haka wannan fassarar ta hi inganci kuma ta hi ƙarhi, cewa abin da ake nihi da inuwar Allah shine inuwar al'arshin Allah. Haka mutane guda bakwai Allah zai inuwantar da su a cikin inuwar al'arshin shi. Kuma sai manzon Allah ya ce ranar da babu inuwa sai inuwar shi, ranar da ake tsananin buƙatuwa zuwa ga inuwa ko? Domin a alƙiyama kowa ya riga ya sani, kamar da muke tashi daga bakunan malumma, cewa za a tashi wato cikin wani irin tsananin zahi, rana za a kusanto da ita ga kwakwalen mutane, musamman ma mutumin banza. Gwalgwadon yanda kake mutumin banza, gwalgwadon yanda za ka sha jubi, gwalgwadon yanda kake mutumin kirki, gwalgwadon yanda abin zai maka sauƙi. Don haka shi wannan ba wata dabara ba ce ko wani wayo ko ƙwarewa ko hankali ko sanin ya kamata, a kusancin ka ne ga Allah yake baka rangwame ko kuma ya baka wahala. Allah ya ruha mama asiri ya sa muna cikin makusantan shi. To wannan lokacin sai Allah ya zaɓe wasu mutane, ya tsame su, sai kai su cikin inuwan shi, ya kai su cikin inuwar al'arshi su sha sanyi da daɗi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zana, amma nan malam sai ya kawo guda ɗaya tal, saboda mi? Saboda shine mahallu shahid, inda malam yake son ya nuna kaɗai, sai ya ga kamar bai buƙatar sai ya zano duka sauran. Amma bari mu zano su a dunkule ko.
Wa'annan mutanen guda bakwai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai imamun adilun, shugaba mai adalci. To, wannan ka ‘yan kaɗan ne yanzu ko? Shugaba mai adalci, wanda za a ba shugabanci zan mai adalci, yanzu abin ya yi kaɗan gaskiya. Sai dai a tama shugabanni addu'a Allah sa su zama haka. To shugaba mai adalci yana ciki. Saboda musulunci yana son shugaba mai adalci. Da an samu shugaba wanda bai da adalci, matsala ake samu cikin komi, kuma komi lalacewa yake. Kuma hadisin manzo Allah sallallahu ya ce idan Allah yana nihin shugaba da alheri, to yana ba shi mataimaka ne mutanen kirki. Ka san wani bi ba shugaban ba ke aiki, mataimaka. Sai a samu shugaba mutumin kirki mai zuciya mai kyau mai son alheri, amma mataimaka ministrori ba su ba ne mataimakan, su ba su so, su kowa na hidima aljihun shi da kanshi. To wallahi lamari bacewa za ya ƙarshe sai ga ana ta ɗebe ma shugaba albarka, ana ta tsine mai, shi kuma yana iya ƙoƙarin shi wajen kyautata, amma kyautatuwan ya ƙiya. Shi yasa Laraba da jimawa suna da wani karin magana, suna cewa wato kar ka ruɗu da ƙaunar da shugaba yake maka in dai wazirin shi bai son ka. Kakka ruɗu da ƙaunar da shugaba yake maka in dai wazirin shi bai son ka, wallahi kayan banza ne. Sai suka ce kuma ka kwana lahiya, ka kwantar da hankalinka, kakka damu da ƙiyayyar da shugaba ke ma in dai waziri yana ƙaunarka. Ba haka nan ban dama wazira ai suke yanzu ko masarautar na mutum ya tahi wa ke ga gudanar da komi, waɗannan waziran in suka ɗaure ma gindi zai komi ya tafi daidai. Ya sa za ana sa a yi shari'a wato gidan sarki ko gidan wani, to wai hadawan ake ƙoƙarin a sai. Wai su ake sayewa, aka saye su aka ɗan yi masu ɗa masu hannu da ha babba da ha saɓe da ha ƙarami. To yanzu shi kenan kawai sai ka zo hankalinka kwanci. Saboda wani kamin sarkin ya zartar da hukunci su suke zartarwa. Su za su yi hukunci su zartar da haka. Wata baiwa Allah tana bani labari a wasu lokuta ta yi wani laifi, aka kawo ta gidan sarki, za a hukunta ta, sai zamana a wato makusantan sarkin wani ya santa, ke ba a gidan wani bace? Eh, yau ne aka me kawo kinan? Ta bashi labari, ta bashi labarin duka abubuwan da suka faru tiryan tiryan. Sai ce to ba matsala, a wuce. Ko da aka wuce, sarki ya yi zahi a kan laihin da ta zai hukunta ta. Sai shi wannan bahadan ya ce haka nan ne ran kai daɗe, ai wannan ba ƙaramin laihi ba ta yi, amma abin da zai baka mamaki ranka ya daɗe, ‘yar gidan wane ce. Duk da haka nan wai ta gida ce, wai duk da wannan iskancin da ta yi. To tashi ki ba mutane wuri ya sha kira wannan, in kika sake kika ƙara maimaita haka sai an hukunta ki. Shikenan yanzu da yanda sarki yayi zahi yake son ya hukunci, an gama shari'a. Shi ya shiga gaba ya gan harko da ya gaya ma sarki kamar ya santa kenan makusanciya ce. Inda ya ce yar gidan wani, ko da sarkin shi bai gane waye wanan ba, ina ya gane kilan da gun. Don haka kuma ya mata tsawa ya zazzage ta, ya ce ta tashi, ta yarda ta ƙara maimaita haka. To shi yasa wato a taƙaice dai ana son shugaba mai adalci, kuma wallahi yaki da kwai wannan. Ko da haka kana son adalcin a zuciyanka kana son ka yi, in mataimakinka ba su kama ba wallahi ba yayi ba, inda ba kai kake gudanar da komi ba. Imamun adilun na biyu, wa shabun nasha'a fi ibadatillah, da saurayi wanda ya tasa cikin bautar Allah. Kaga wannan ana samun su yawanci cikin garuruwan musulmai, wanda ko da aka haihu ka kai da ma baka san maguzanci ba, baka san kahurci ba, musulunci ka sani. To kaga wannan shabun nasha'a fi ibadatillah ana samun shi, kuma ina tabbatar maka irin yanda yanzu yake da saukin samu, can lokacin sahabbai ma bai da saukin samu. Kada su sahabbai ba a haihe su ba cikin musulunci. Yasa wani in mutum bai ma san komi ba sai ka je yana cewa shi inda ma lokacin annabi aka yi shi. Da aka yi ka lokacin annabi ka zama munafiki. Mai riban ka? Wallahi ya fi sauƙi ka zama munafiki akan ka zama mai imani. Ko baka san da wannan ba. Zama munafiki ya fi sauƙi. Saboda shi zama mai imani wannan jan aiki ne. Ana iya ayo ka zamanin annabi ka ƙi zama mutumin kirki. Yau mutanen masu hankali da masu wayo mutum nawa wato ta ritsa da shi. Wayan nashi bai hudda shi ba da hankalin shi, ƙarshe sai da ya zama ɗan wuta. Don haka gode ma Allah akan lokacin da Allah ya ka, musamman in Allah ya ka kana musulmi ka san Allah.
Ɗasha musulunci ya zo ma cikin sauƙi, ba a cire ma ƙafa ba, ba a cire ma hannu ba, ba a soka ma wuƙa ba ko mashi. Haka kawai ka karɓi musulunci sai dai kai ta yi. Aga sai ka karɓa kai ta masahabbai addu'a, Allah ya ji kansu ya karɓi jihadinsu. Shabun nasha'a fi ibadatillah. Na uku, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Da mutumin da zuciyan shi take makale ga masallatayya. Ma'ana shi ba wasa wajen kiyaye salloli ko. Na huɗu aka ce wa rajulun da'atuhu imra'atun zatu mansabin wa jamal. Da mutumin da mace ta kira shi mai dangantaka mai kyau. Faqala inni akhafu Allah, ya ce a ni ina jin tsoron Allah. Ma'ana mace irin wadda macen da duk kowane namiji yana neman irinta. To sai ta kiraye shi ya zo su yi alfasha wurin da ke da kwai aminci ba kowa, amma ya ce shi yana jin tsoron Allah. Wannan shine na huɗu ko? Na biyar aka ce mi wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, shine mahallu shahid wannan ko? Mutumin da ya bayar da saka. Na shidda aka ce wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Da mutumin da ya tuna Allah a wuri keɓance, khaliyan ana nihin a keɓance ba kowa, kasan cikin jama'a ne kake kuka ba sir, ba a san me yasa ka kukan nan ba. Amma wannan ana nihin kai kaɗai ne a keɓance, ko dai kana tunani bisa kan Allah kai hawaye, ko kuma kana wato kana zikiri, kana karatun Qur'ani ko makamantansu. Tuna Allah ne da girman Allah da lamarin Allah shi ya sanya ka hawaye. To kai kana cikin wanda Allah zai sanya su cikin inuwa. Na bakwai shine wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Da mutane biyu wanda suka ƙaunaci juna kawai saboda Allah, sun haɗu saboda Allah kuma sun rabu saboda Allah. Ba abin da ya haɗa su, ba wani lamari na duniya ba ne ko wani harkan siyasa, a kawai Allah ne ya haɗa su. Suka ƙaunaci juna, suka haɗu domin Allah, suka rabu domin Allah. To kaga mahallu shahida nan shine sai ya ce, sai ya kawo guda ɗaya, ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, da mutumin da ya bayar da wata sadaka fa akhfaha, amma wajen ba da sadaka sai ya ɓoye, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, har ya zamanto hagunkin shi bata san meye daman shi take ciyarwa ba. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin ya nuna mamu wato mahimmancin sadaka ko? Sannan ya nuna mamu cewa mahihiciyar sadaka ita ce sadakar da aka yi, aka ɓoye, aka yi ta a ɓoye, daga kai sai wanda ka ba. Wasu lokuta ma wasu masu ƙoƙari har ma wanda suka ba kin bai gane su suka ba shi, sai su ɓoye mashi. To kaga Allah ya hison irin wannan sadakai, saboda mi aka hisonta? Saboda ta hi nisantar da kai daga riya, kuma ta hi taimaka ma wajen tsarkin zuciya. Amin zai za ta hakan zai taimaka ma ya zamanto ba dan mutane su gani ba ka ba da, ba dan su yabe ka ba, a ka ba da domin Allah, kuma zuciyanka za ta ƙara tsarki akan haka, za ka ƙara nisa daga riya. To shi yasa wato ɓoye sadaka ya hi zama alheri ga mai sadaka da kuma wanda ake yi ma sadaka. Sannan akwai lokutan da bayyana sadaka kuma ya hi. In akwai wasu maslahohi wanda za su sa mutum ya bayyana sadaka, to a lokacin bayyana ta yahi. Kamar misalin daga cikin maslahohin da za su sa a ce bayyana wa yahi shine in ya zamana mutane za su yi koyi da kai, za su yi koyi da kai wajen bayarwa. Wani miskini ne ka ba, to in ka ba shi gaban mutane, mutane za su gano mabukaci ne shi, su ma sai su ɗora bashi. Amma in ka bashi a ɓoye, shi ba a ma san ma'ana yana cikin irin wancan kalan wanda aka ambata, masu ɓoye kansu. To sannan kuma akwai maslaha, ya zama na wani aikin alheri ne za a yi, ana son kowa ya tattaro ya kawo gudunmuwar shi ta sadaka. To sai ka tashi kai ka fara buɗewa, dalilin ka tashi ka ba da, shi ma wane sai ce ab wane ya ba da, ni ma bari in ba da, yanzu sai su yi ta koyi da kai. To wannan masu koyi da kai kin kaga yanzu kai duk wanda yayi koyi da kai nan wurin ka zama cikin man sanna sunnatan hasanatan. Don hadisin man sanna sunnatan hasanatan bisa kan haka ne ya zo go. Wani ne ya tashi ya fara badawa, sai mutane suka yi ta biyo baya. Sai manzon Allah ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, zuwa ƙarshen hadisi. To saboda haka kenan aya alqur'ani Allah ya ce in tubudus sadaqati fa ni'mahi, idan kuka bayyana sadaka gace gace kuka yi, Allah ya ce ma dalla da ita. Wa in tukhfuha, amma idan kuka ɓoye ta, Wa tu'tu hal fuqara, kuka ba da ta ga talakawa, fa huwa khairul lakum, to wannan shine yahi alheri a gare ku. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, kuma Allah zai kankare maku daga cikin miyagun ayyukanku. Wallahu bima ta'maluna khabir. Wa an Uqbata bin Amir radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu kullu imri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yufsala bainan nas. Rawahu Ibn Hibban wal Hakim. Wannan hadisin daga Uqba dan Amir, yaddan Allah ta tabbata a gare shi, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa kullum ri'in, kowane mutum, fi dhilli sadaqatihi, yana cikin inuwar sadakan shi, hatta yufsala bainan nas, har sai an rarrabe tsakanin mutane. Ma'ana da an tashi ranar alkiyama, to kowane mutum zai shiga cikin inuwar sadakan shi. In sadakarka da yawa ce, malam, zaka sha inuwa. In kuma a rayuwarka sadakarka ‘yar kaɗan ce, to za ka gane mahimmancin sadaka lokacin da kuma babu damar dawowa baya a saki. Kenan kaga wannan hadisin shi ma yana kwaɗaitarwa akan mutum ya yawaita yin sadaka ko, saboda ya zama ya samu inuwa mai yalwa ranar alkiyama. Wannan haka mai a yi hisabi ake zance ko, da mutane sun taso daga kaburburansu, kenan fil mawqif ne, a wajen tsayuwa gaban Allah ne, fil mahshar, kahin azartar da hisabi akai 'yan wuta wuta, 'yan aljanna aljanna, yanayin da ake cikin na tsanani da kunci, to wannan lokacin babu abin da zai taɓi mutum ya cece shi sai sadakar da yayi a rayuwar shi ta duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kowane mutum zai tsaya ne cikin inuwar sadakan shi har sai an rarrabe, an gama hukunci tsakankanin mutane. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga Abu Sa'id al-Khudri yaddan Allah tabbata a gare shi, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ayyuma muslimin kasa musliman thawban ala uryin, duk musulmin da ya tuhatar da wani musulmi wani tuhahi ala uryin, akan tsiraici, kasahu Allahu min khudril janna, to Allah zai tuhatar da shi daga cikin korayen kayan aljanna. Wa ayyuma muslimin at'ama musliman ala ju'in, duk musulmin da ya ciyar da wani musulmi akan wata yunwa, at'amahu Allahu min thimaril janna, Allah zai ciyar da shi daga cikin ‘'ya'yan itacen aljanna. Wa ayyuma muslimin saqa musliman ala dhama'in, duk musulmin da ya shayar da wani musulmi a bisa wani kishi, saqahu Allahu min ar-rahiqil makhtum, to Allah zai shayar da shi daga cikin ruwan ‘'yan aljanna. Rahu Abu Dawuda wa fi isnadihi linun. Abu Dawuda ya rawaito shi, a cikin isnadin hadisin akwai rauni. Wannan hadisin da Ibn Hajar ya kawo yana kafa hujja da shi ne a matsayin cewa wato sadaka an hisan mutum ya gabatar da sadaka ga wanda yake cikin tsananin buƙata. Wannan sadaka tahi. Domin kaga ya ce manzo Allah sallallahu ya ce duk musulmin da ya tuhatar da musulmi, sai ya ce ala uriyin, akan tsiraici. Me ake nihi? Ma'ana lokacin da yake tsananin buƙata, lokacin da yake tsananin buƙatar tuhahi, saboda in bai samu tuhahi ba to zai rayu cikin tsiraici. To duk musulmin da ya tuhatar da wani musulmi a lokacin da yake tsananin buƙatar tuhahi, shi kuma tuhahi kaga kala biyu ne. Akwai tuhahin da ana buƙatar shi ne don kare kai daga sanyi, misali in lokacin sanyi ne. Kana yi wa wani mutum yana da kayan sanyawa na kwalliya amma ba ya da kayan sanyi, kai ka lura ne kullum ana sanyi, shan sanyi yake, ba da rigar sanyi, kai sai ka je ka sau mashi, ka tufatar da shi akan tsiraici. Kenan ko dai zamanto kayan da yake buƙata don ba kan shi kariya game da sanyi da ire-iren wannan, ko kuma kaya ne kawai na kwalliya. To duk musulmin da ya tuhatar da wani musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah zai tuhatar da shi daga cikin khudrul janna. Khudrul janna su ne tuhahin yan aljanna. Alqur'ani ya faɗi cewa kayan yan aljanna koraye ne ko aliyahum thiyabu sundusin, to su ne Allah ta'ala zai tuhatar da shi. Kai nan ka tuhatar da ɗan uwanka kaya na kaɗa ko na gashi, kai kuma ranar alkiyama Allah ta'ala ya tuhatar da kai tuhahin 'yan aljanna. Wa ayyuma muslimin at'ama musliman, duk musulmin da ya ciyar da wani musulmi ala ju'in, akan wata yunwa. Kaga dai Hadisi yana nuna ciyarwa ko bayarwa ga mabukaci tahi wanda yake da buƙata. Shisa a cikin Suratul Balad Allah ta'ala ce au it'amun fi yawmin zi masghaba, yawmin zi masghaba shine wato yinin da ke da kwai tsananin yunwa. Mutum ya ciyar da abinci a yinin da ke da kwai tsananin yunwa, sai Allah ya zana wannan daga cikin ayyuka na alheri wanda Allah yake so. Wa ayyuma muslimin, duk musulmin da ya ciyar da musulmi kenan akan yunwa, to Allah zai ciyar da shi daga cikin ƴaƴan itacen aljanna. Duk musulmin da ya shayar da musulmi akan wata kishirwa, kaga wannan shayarwa kamar yadda tun farko muka ambata, tana yiwa wani musulmi ne zaka ebi ruwa ka bashi, tana yiwa ruwa ne zaka aji mai buƙata ya zo ya sha. A can baya an yi lokacin da mutane kawai mutum sai ya hiddo ruwa cikin kwatar ne ko cikin wani abu ya aje tsakiyar gida. Baya da tsuntsaye, baya da kaji, baya da tantabaru, baya da agwagi. Amma saboda yana da zuciya lahiyayya ta sanya kyautata, kawai sai ya cika kwatar ne, za ya shiga kwana, kawai sai ya cika kwatar ne da ruwa sai ya aza tsakiyar gida ta hin shi kwana. Yanzu tsakiyar dare wasu dabbobi sukan iya zuwa su sha ko? To yana da ladan wannan abin. Har ma wasu lokuta wasu mutane sai su ɗora aza ruwa saman shigihunsu. Kawai mutum ya cika ruwa da kwano ko roba sai ya ada saman shigiwa, saboda wai fatan Allah ya kawo wasu tsuntsaye ko wasu halittun Allah su sha wannan ruwan, shi ya samu albarka da amfani. Shin in mutum ya aje ruwa dabba ta sha ya samu lada ko ba ya samu? Ga manzo Allah sallallahu yana ba mu labarin wanda ya ba kare ruwa, dalilin ba kare ruwa Allah ya gafarta mai zunuban shi. A wata riwaya aka ce karuwa ce cikin karuwan Banu Isra'il. Ya dibi aikin karuwanci, sana'ar karuwanci. Haka take wannan sana'ar tsawon rayuwanta, amma saboda zuciyanta akwai tausayi, sai Allah ya mata tausayi ita ma. Saboda wannan hadisin kamar sauran ayoyi da hadisai ne suna nuna aljaza'u min jinsil amal. Allah yana ma mutum sakayya da irin aikin shi. In dai har zuciyanka zuciyan tausayi ce ko kai mutum ne mai tausayi, to insha Allah sai ka tar da tausayin Allah. In kai mutum ne mai sauƙi, insha Allah sai ka tar da sauƙin Ubangiji subhanahu wataala. In kai mutum ne wato mai yahuwa, wallahi akwai yiwuwar ranar alkiyama zunubinka ko ya kai girman maraɗi, kawai sai ka zo da shi Allah ce ta na yahima. Ba abin da kai saboda kana da zuciyar yahima bayan Allah. Allah ce ka yahima bayina, ni kuma ba zan yahima ba. Ka yahima halittu kuma kai halitta ne, ni mahalicci, ai ni na hika cancanta da in yahi. Saboda haka duk ɗabi'ar da kake yi da ita Allah zai saka ma. Me yasa kaga da Allah zai kama wato shirga shirgan mutanen nan adawa ko? Sai Allah ya masu wato damƙar tsiya. Kuma sai Allah ya gaya masu dalili, ya ce wa idza batashtum batashtum jabbarin. Shine dalilin da yasa. Don haka abin da kake irin shi Allah zai maka. Idan kai mutum ne mai tsanani, to zaka ga tsanani cikin lamuranka, zaka ga tsanani cikin rayuwanka. Sannan kuma in ka mutu sai ka tarda tsanani wajen Allah. Gwalgwadon halinka, gwalgwadon sakayyar da Allah zai maka. In mutum ne kai mai ciyar da mutane ko, to wallahi sai Allah ya ciyar da kai ranar alkiyama. Mutum ne mai shayar da mutane, akwai ruwa ruwaiwai wanda Alkur'ani ya yi bayani, wanda Allah ya tanada ainan ya shirabu bihawa ibadullah yufajjirunaha tafjira. Allah ta'ala ya faɗi wani ruwa wanda wannan hadisin ya ambata ko, shine ar-rahiq al-makhtum, cewa duk mutumin da ya shayar da wani musulmi, wani yana cikin yanayin kishirwa, wallahi wato waɗanda Allah ya ba su wadata ta kuɗi ya kamata su ɗora lissahi ya inda ya kamata su kai dukiyarsu. Yanzu a ce ka yi tsaya ka bincika cikin ƙauyukan nan na Maraɗi, sai a gaya ma ƙauye kaza rijiya guda ce ke da kwai kuma tana nesa ga gari, suna shan baƙar wahala wajen shan ruwa. Kawai sai ka ishi ishi ka zo ka tabka masu wata rijiya ta biyu. Dan girman Allah, mutanen garin na wani irin farin ciki ne ka sanya su? Ka dibi farin cikin, to wannan farin cikin da ka sanya su, wallahi sai Allah ya sanya ka wanda ya hishi ranar alkiyama. Ka dibi yanda zaka wato shayar wannan da zaka yi musu, zaka kore musu kishirwa ko, to kai Allah ta'ala sai ya yi maka abin da ya yi wannan. Kullum Allah yana saka ma bawan shi, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan.
Kullum Allah yana saka ma bawan shi da irin abin da yake. In kyautatawa kake, za a saka ma da kyautatawa. Lillazina ahsanul husna. Don haka duk wanda ya shayar da wani musulmi akan kishirwa, to Allah zai shayar da shi daga cikin ruwan 'yan aljanna, wannan dai wanda aka faɗi cikin Ƙur'ani, yusqawna min rahiqin maktum. Rahiq ruwa ne mai zaƙi, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka ce rahiq sunan wani ruwa ne mai zaƙi, mai garɗi, mai daɗi, ba a iya misalta ma, kawai sai ka ɗanɗana shi. Sannan wasu malamai sun fassara cewa rahiqil maktum suka ce sunan giya aljanna ne. Giya aljanna ce wadda ba ta sa amai, ba ta sa zawo, ba ta sa burkuta, ba burkutu ba ce mai burkuta ciki, ba ciwon kai. Duk wannan matsalolin da ka sani ga giya babu su ta tare da ita. Ita kawai ruwa ne wanda Allah ya tanade su saboda girmama 'yan aljanna. Na'am. Wa an Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala: al-yadu al-ulya khairun min al-yadi sufla wabda biman ta'ul. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce hannu na sama yahi alheri akan hannu na ƙasa. Sai ya ce wabda biman ta'ul, kuma ka fara ga waɗanda kake ɗaukan nauyinsu. Wane ne hannu na sama? Shine mai badawa ko? Wanne ne hannu na ƙasa? Shine mai karɓa. To sai manzon Allah ya ce hannu na sama yahi alheri akan hannu na ƙasa. Nan ciki akwai kwaɗaitar da musulmi kowa ya zamo mai badawa. Kaɗan gare ka ko kuma da yawa gare ka, duk ɗan abin da kika rena ba da, ita kyauta ba a rena ta. Ba a rena kyauta komin kankanta ta. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya dafa wani romo a gidan shi, to ya sa ruwa da yawa, sai ya ɗan kwalhi ruwan ya ƴan makwabtan shi. Sai kana nan kana gana a in dan ba su ruwa in hana masa aiban kyauta ba, shi kuma in ka ba shi wannan ruwan roman, to sai ya raka a bi saboda godiya ga Allah da ya kawo mai wannan alheri. Kai kana rena abin, kana gana a wannan ai ba wani abu ba ne, yanzu a kai ma mutum romo kadai. Wallahi wani sai ya shekare bai samu ya kurɓa wannan roman ba, amma ɗasha ka kawo mashi, to ai sai ya je ya nemi abin sanyawa. Don haka ba a rena alheri. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamrat. Ku kiyaye wuta, ku kiyaye kanku game da wuta ko da rabin dabino. Dibin rabin dabino. Wannan hadisin yana nihin kana iya ba da rabin dabino sadaka, dalilin shi Allah ya kare ka daga shiga wuta. Sannan ka kiyaye kanka daga wuta ko da ka ɗauki rabin dabino ne ka ba da sadaka. To ba a rena. Manzo Allah ya ce la tahqiranna minal ma'rufi shay'an. Karkare na komi daga cikin ayyukan alheri. Zaka ce wanga aikin alheri ne, kuma shi musulmi ba lalabe yake cikin duhu ba. Ka san menene aikin da za ka yi Allah ya gafarta ma saboda shi ba ka sani ba. Da haka kullum in dai aikin alheri ne kai kana kwaɗayin kai, kullum kana kwaɗayin kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce hannu na sama yahi alheri akan hannu na ƙasa. Sai ya ce wabda abi man ta'ulu, kuma ka fara da wanda kake ɗaukan nauyinsu. Su ne wa iyalinka da makusantanka waɗanda ci da su ya zama dole a kanka, kai Allah ya ɗora ma nauyin ci da su. To kullum an hisan wanda zai yi sadaka ya zamo ya fara da su. In sun wadatu shikenan sai ka je ka ba da wani waje. Amma ka san baya dacewa da sadaka ya zama ana fama gidanka, kai sai ka ɗauka kuma ka kai wani wuri. Kina akwai naƙasu cikin wannan. Yasa aka ce ka fara da wanda kake. Kuma wannan hadisin yana nuna ɗanka in ka ɗauki abun alkhairi ka bashi, sadaka ce. Ita ma sadaka ce ko? Kamar da hadisi zai ambata cewa hakkan kama kawai ka samu dukiya ta halal, sai ka ga kai me ya kamata in ci, sai ka ɗan zaune wani wuri ka ɗan langabe kai ka langabe langabu misali. To irin wannan langabin da ka langaba shi ma zai zama sadaka gare ka. Eh, zai zama sadaka gare ka. Wa khairu sadaqati ma kana an zahari ghinan. Mahi alherin sadaka ita ce wadda ta kasance bayan wadata. An zahari ghinan kenan bayan kai ka wadatu, waɗanda ke tare da kai, iyalinka, duk wanda tilas ne kai ka ci da su, to sun wadatu, sai ka ɗauka ka ba da. Manzon Allah ya ce wannan ita ce mahi alherin sadaka. To In an ce mahi alherin sadaka ita ce sadakar da ka ba da bayan ba ka bukatan abu, kai bukatan ka ka gama biya ma kanka buƙata. Yanzu abin da ya ragowa ne bayan ka gama biya ma kanka buƙata sai ka bayar sadaka, ita ce mahi alheri ko? To sai malamai suka ce amma abin hawan hawan ne. Ya danganta daga mai sadaka. Akwai mai sadakar da shi kuma in ya ba da lokacin da baya da kuma ya ɗauka ya ba da, isari yayi ko? To wannan isarin shi kuma yana da matsayi na daban wajen Allah. Shine Allah ya yabi sahabbai ko wai uthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To shi isari yana da babin shi, shine marhala ce ta yaqini. In Allah ya sa ka kai wannan marhalar ta yaqini, ma'ana kana da amintuwa da Allah, baka da shakkun komi game da Allah, yardanka da Allah ya sa in ka ba da baka dawowa kana yan zata-zata da yan zarge-zarge. Sa akwai mai ƙoƙarin da shi in ya ba da daga baya kuma sai ta kaga inda duk kullum ma sai ya wannan lissafi ya ɗauka ya ba da, ce inda ban ba da ba da yanzu kaga na ɗan yi kaza. To kai baka cikin masu wannan imani. Wanda yake da wannan imanin shi in ya ba da ko da shi kaɗai ne abin gare shi, to ya wuce wannan zancen. Yana da gamsuwa da yarda da Allah da aminci, wanda in ya ba da bai zame mai matsala. To irin shi ne ya halatta ya ɗauka ya ba da ko da yana buƙatar abu. Amma in baka kai wannan matakin ba, to ka roha ma kanka asiri ka canya kayanka. Domin in ka ba da takan yi kai bi babu, kai baka amfana ba kuma ladai bata tabbata ba, saboda rashin natsuwanka game da badawa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala tabasutuha kullal bast fataqa'uda min maluman mahsura. Abubakar Siddiq ya da Allah tabbata gare shi, lokacin da manzon Allah ya kirayi sahabbai su kawo gudunmuwa domin a yi jihadi, Abubakar mi ya ba da? Ana gwagwarmaya. Umar yana ganin ya kai ƙarshen ƙoƙari, duk abin da ya mallaka ya raba biyu ya kawo rabi. Ya ce yau sai na ga yadda za a yi Abubakar ya shiga gabana. Shi Abubakar da ya zo sai ya kwashe ke gaba ɗaya kawo. Kamar yadda wato Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaici hadisi. Manzon Allah ya ce ma Abubakar, mi ka baro ma idiyanka? Ya ce na baro masu Allah da manzo. To ka gani wannan shi Abubakar ya kai wannan marhala ko bai kai ba? Ya kai. Da haka shi babu matsala idan yayi. Amma yanzu aka samu wani musulmi imani ya ratsa shi, ya ji hadisan sadaka da ayoyi, sai ya ce bare ya kwashe ke dukiyan shi ya ba da. Sai a ce a'a, ba ma dukiyanka ba, ko salar ka ɗauko sai ka tsaya wajen wa'azi, sai ka ji ana ta karanto ma'awi ana ziga ka, sai ka ce gashi gaba ɗaya. A ba wannan ladama za ka yi mushi. Za ka ba da daga ba kuma ka yi ladama mushe, kaga abin bai ba. Saboda haka kenan sai ka ɗan hinta ka ba da gwalgwadon imanin ka kai ma. Kuma inda hakan ya halatta, ai bayan Abubakar akwai sahabin da ya so ya haka na manzon Allah ya hana shi. A cikin hadisin nan na Ka'ab ibn Malik, shi da kanshi ne Ka'ab ibn Malik ko lokacin da aka sabkar da ayoyi aka ce an karɓi tuban shi, ya horin ciki ya ji daɗi, sai ce ya ma'aikin Allah, yana cikin godiyar da za ni yi ma Allah akan karɓan tubata da aka yi, dukiyata gaba ɗaya an khali'a min mali sadaqatan ila Allah wa rasuli, duka zan ba da ta sadaka. Ya manzon Allah ya ce mai a'a, amsik alaika ba'da malika fa huwa khairul laka, ka riƙe wani kaso na dukiyanka ya zama alheri gare ka. Kenan kaga sai ba a karɓa mashi ba cewa ya ba da duka dukiyan shi, saboda abin wato mataki mataki ne. To in ka abu bai kai ba, yanzu wa ya kai a nan Maradi? Da haka kowa ya bi sannu sannu, baka kwashi ke dukiyanka gaba ɗaya ka zo ka kawo saboda an ziga ka da ayoyi da hadisai, daga baya kuma ka zo ka yi ladamar da sai ka yi ciko ma ba ma lada za a baka. Wa khairu sadaqati ma kana an zahari ghinan wa man yasta'fif yu'iffahu Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya nemi ya kame kanshi, to Allah zai kama mashi wajen kame kanshi, shine yu'iffahu Allah. Duk wanda ya nemi, wa man yasta'fif, ma'ana wanda ya nemi ya wadatu game da sai ya ɗora zuwa yana roƙon mutane yana gaya musu buƙatocin shi, ya nemi iya ƙoƙarin shi ya kame kanshi game da buƙatuwa zuwa ga mutane, to wannan mutumin yu'iffahu Allah, ma'ana yaj'al Allahu fi nafsihi al-iffa, Allah zai sanya mai kamewa a cikin zuciyar shi, ya zamanto Allah ya taimake shi wajen ya zamo mai kamun kai, baya tozartar da kanshi. Allah ya sa mai wadatar zuci, shine yu'iffahu Allah. To amma yaya ne mutum zai nemi Ya wato kame kanshi. Ƙarshe ya ce wa man yastaghni yughnihi Allah, ko wanda ya nemi ya wadatu, ma'ana wa man yastaghni anin nas, yastaghni an su'alin nas, wanda ya wadatu game da roƙon mutane, yughnihi Allah, Allah zai wadatar da shi. To mutum bai iya wadatuwa daga roƙon mutane ko gaya ma mutane buƙatocin shi ko kuma ya kame kanshi, bai iyawa sai in ya tashi tsaye ya nemi nayi. He da nayi. In babu nayi mutum bai san inda ya dosa ba, to ba wai zaune bane za ka zo ka ce na wadatu. A'a, wallahi baka wadatu ba. Baka wadatuwa, dole sai ya zamana kuma abin nayi wanda za ka nema komen kankanta shi kakkare na shi, riƙe shi. Shi in ka tashi ka motsa, Allah yake sanya albarka. Yau kai baka imajinan wani mai gida da iyali, amma kuma sana'an shi gaba ɗaya jarin shi bai wuce jikka 20 ba, kuma kullum sai an ci abinci gidan shi. Saboda Allah ne yake tarha albarka cikin lamarin. Ka tashi tsaye ka motsa, sai Allah ya kama ma ya sa albarka. Wani in ya tsaya yana lissahin rayuwar mutane, wallahi kwakwalwarka ba ta ɗauka, saboda tsarin Allah ne, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Tsarin shi ne. In dai kai zaka tsaya ka yi lissahi, sai ga wani mutum shi fa bai da aiki a rayuwar shi gaba ɗaya, ko gadi ne yake, kuma gadin nan wai jikka 20 ake bashi, yana da mata yana da ɗiya. Kuma kaga ɗiyan shi na ta dariya, lahiya lau, suna hutawa, suna walwala, suna sa kaya, komi na tahiya da kyau. Kai sai ka rasa wai wannan wani tsari ne yake yi, wani shiddabar ne yake rayuwar tashi tana tahiya. To a abin da ake so shine musulmi ya kasance mai neman na kanshi. In ka tashi komin kankanta sana'a, mu yanzu mutanen mu matsalan su rena sana'a gare su, musamman ma 'yan kattikattin nan samari. Sai ka samu samari kawai sun sha wanka, sun aske kai, sun shace gashi, sun zo sun samu wasu sabon kujeru sun hahaye. Ba su aikin komi, ba su sana'a komi, kuma su suna ta girman kai. Baya da komi kuma ji yake kowa ma banza ne, shi kaɗai ne wayayi. In ya ga wani mutum da a daidaita, dariya ke mai, yau Larwani kai ne ke a Daidaita Sahu, kai ne Larwani. In ya ga wani ya ɗauko karota yana saidawa, sai ɗora mai da yau wani, sai har ma sai ya taɓa hannu kai su ma wani kai ne ke sai, wallahi lazi ya hika. Ai shi ba a rena sana'a, ba a rena sana'a. Baka ga wani ɓarawo ya zama ba da ya kasa yin sana'a, ya zama shi ɓangaren neman na kai ƙasashe ne, sai ya zaɓi sata kuma tiƙeƙe ne. Ai shi ne abin asha da abin Allah dai. Mutum ya je ɗauko, ko kuma ka ga mutum kana tare da shi bai sai da fari bai sai da baƙi, amma ka ta ganin shi da abubuwa, shi ya kamata ka zarga cewa wannan ni lamarin nan naka yana bani mamaki. Ni dai ban san kana komi ba. Tare muke nan wurin inuwa ta gusa mu gusa. Shi ne abin zargi. Amma duk mutumin da yake sana'a, ko da jarin dala 100 ne ya ɗauka, ya je ya sayo dankalin dala 100 ya dafa ya saida ya ci ribar dala 20, wallahi tallahi wannan ya tashi tsaye, kuma tana yiwa ƙarƙashin haka Allah ya taruha mai asiri. Kuma tabbas wannan in yace ya wadatu daga mutane da gaske ne. Amma yanzu in ka zo ka miƙe hannuwa ko ka zo kai croiser les bras, ka ce ka wadatu daga mutane, anya da gaske ne ka wadatu? Baka komi, kuma babu wata hanya wadda wani abu yake zo maka. Don haka wato wadatuwa daga mutane da kuma kamun kai yana buƙatar motsi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qila ya Rasulullah, ya Rasulullah, ayyu sadaqa afdal? Qala juhdul muqil wabda biman ta'ul. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa sahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban wal Hakim. Daga Abu Hurairah da Allah tabbata a gare shi yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, qala ya ce qila ya Rasulullah, an ce ya ma'aikin Allah, ayyu sadaqati afdal, wace sadaka ce tahi, wace sadaka ce mahihiciya? Qala, he manzon Allah ya ce juhudul muqil, ƙoƙarin mai ɗan kaɗan shine juhudul muqil, ƙoƙarin mai ɗan kaɗan, ɗan kaɗan gare shi, amma kuma in an ce a bada kuma sai ya ɗan yi ƙoƙarta ya huddo cikin ɗan kaɗan ƙin nan ya bada. Allah yana son irin wannan sadaka. Ga ka babu, amma zuciyar tana son badawa. Ka san shi badawa ba wai talauci bane ko wadata, hali ne. In kana da halin badawa, wallahi ko baka da, sai ka an ga ƙoƙarinka kullum, sai an ga kana ƙoƙarta ka bada. In kuma kaga kullum kai kana cikin masu jaji, haba ni miskini zan ce in bada, kullum in dai ana zancen bada sai ka laɓe ka lahi, kana ba kanka uzurruka dubu. To insha Allah ko wadatan nan kai wahala ke da kwai ka iya bada. Ai juma'a mai kyau tun Laraba ake gano ta.
Ko duk wanda yake da alamun zai yi alheri, to ana gano shi tun kamin ya samu alherin. Amma in ka ce kai sai lokacin da ka samu wadata, to kana ma cikin wanda za su samu wadatan tukwana, ba tsarin Allah ba ne. In Allah bai sanya ka ba ciki, kai shikenan ka haramta ma kanka shiga cikin masu sadaka. Saboda haka Allah yana son ƙoƙarin mutumin da yake da ɗan kaɗan. To ka kalli wannan hadisin, ka kalli wancan hadisin na baya da muka karanta, sai ga kamar sun ci karo go. Wancan hadisin ya ce mahi alherin sadaka ita ce wadda mutum ya ba da bayan ya gama biya ma kanshi buƙata. Ka gama bukatun kanka da na iyalinka, to abin da ya raguwa sai ka ba da, shine mahi alheri. To ta kuma wanga hadisin sai ya ce ƙoƙarin mai ɗan kaɗan. Kenan kai ma abin da ke gare ka ba lalle ba ne yana isarka, amma duk da haka dai kaɗan guncuro ka ba wani. To ka gana an yabi wanda abin da ke gare shi bai isa shi, amma duk da haka ya ba da. To shi yasa wannan hadisan kamar dai bayanin da aka yi ne mataki mataki ne. Mutum ya kai matakin ya yi juhudul muqil, to sai yi. In kuma mutum bai kai wannan matakin ba, to ba ya ciki. Wabda abi man ta'ul, aka ce ka fara da waɗanda kake ɗaukar nauyinsu. Baka daga kullum ana faɗakar da mai sadaka cewa ya fara da makusancan shi. To sau da yawa kuma in mutum bai bi wannan ƙa'idan ba, sai ga yanzu yana yin alheri cikin gari, su kuma makusantan shi suna zargin shi, wasu ma suna zagin shi. Cawa na fa kaza nake da shi. Amma ka duba haga sai dai a ji an ce ya ba da mota wuri kaza, ya yi kaza wuri kaza, ce ni ya ƙyale. To ana son kullum mutum ya fara, amma man ta'ul abin da ake nihi ba makusanta ba ‘yan uwa, a ana nihin dai waɗanda ciyar da su yake a kanka, nauyin ciyar da su bisa kanka yake, su ne waɗannan. To bayan su kuma makusanta ‘yan uwa na zumunta su ma suna da haƙƙi. Atizal qurba haqqahu wal miskin, kaga su ne na aka gayi ko? Makusanta ‘yan uwa na zumunta su ma suna da haƙƙi, amma man ta'ul shi ana nihin wanda ciyar da shi ya wajaba a kanka. Nan sai ka ba makusantanka su ma. Kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa ba da sadaka ga makusanta lada ruɓi biyu. Za a baka ladar sadaka sannan kuma a baka ladar sada zumunci. Menene sada zumunci? Cikin abin da ake ce ma sada zumunci akwai ungo ko babu? Akwai ungo. Haka aka ce sada zumunci, ai abubuwa da yawa ne ake ce ma sada zumunci ko? Cikin su akwai kula. Zama kana kula da danginka, marar lahiya kana zuwa ganin shi, wanda ya samu abin farin ciki kana zuwa ka taya shi farin ciki, wanda ya samu ta jarrabawa kana zuwa ka taya shi jaje da takaici. Wannan dai yana cikin sada zumunci ko? Ziyara tana cikin sada zumunci. Kaɗai ka tashi ka ɗauki ƙafa ka tai, shi ma sada zumunci ne. To badawa ita ma tana cikin sada zumunci, ko baka je ba in ka tura sako ka sada shi. To shi kuma yanzu zumuncin yanzu ma an hisan irin wannan ko? Bai sada zumunci ne yanzu sai da zuma, in ba zuma ba zumunci. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kenan mu karanta wannan hadisin sai mu tsakan shi lokaci ya. Daga gare shi da Allah tabbata a gare shi, shi Abu Huraira kenan, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce tasaddaqu, ku yi sadaka. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya rasulullahi indi dinar, ya ma'aikin Allah ina da dinari. Qala, he manzon Allah ya ce tasaddaq bihi ala nafsika, ka ba da shi sadaka ga kanka. To ka duba manzo Allah sallallahu alaihi kwadaitar da su yayi cewa su yi sadaka ko? Su kuma sahabbai akwai bin umarni da zartarwa. Kai tsaye sai wannan bawan Allah ya ce ya ma'aikin Allah aika ina da wani dinari. Kenan kamar shawara yake nema ko? Ina ya kamata in sanya shi? Sai manzo Allah sallallahu ya ce to kama kanka sadaka da shi. Wannan hadisin karara ya nuna mutum ya ci daɗi ko ya biya ma kanshi buƙata, sadaka ce ko ba sadaka ba ce? Sadaka ce. Tasaddaq bihi ala nafsika, ka yi sadaka da shi akan kanka. Sannan kaga za a baka lada sadaka. Qala indi akhar, sai ya ce kuma ina da wani, kenan banda wanda zan biya ma kaina buƙata kuma ina da wani. Qala tasaddaq bihi ala waladika, he manzon Allah ya ce ka yi sadaka da shi ga ƴaƴanka, kama ɗiyanka sadaka da shi. Qala indi akhar, sai ya ce kuma ina da wani, to ko da mai kuɗi ne. Qala, sai ya ce tasaddaq bihi ala zawjatika, ka yi sadaka da shi ga matarka. Qala indi akhar, sai ya ce ina da wani kuma.
Qala, sai ya ce tasaddaq bihi ala khadimika, kayi sadaka da shi akan mai yi maka hidima. Qala indi akhar, ya ce kuma ina da wani. Qala, he manzo Allah ya ce anta abasaru bihi, to kai ka kowa sanin inda zaka sanya shi. Kenan kai ka kowa sanin inda zaka sanya shi. Manzo Allah sallallahu ya zana mashi a cikin wannan hadisin waɗanda suka yi cancanta da sadaka. Su ne makusantanka waɗanda kake ɗaukar nauyinsu kake ciyar da. Don ana zancen makusanta, kaga matarka ba lalle ba ne ta zama makusanciyarka ko? Amma dai tana cikin wanda aka ɗora ma nauyin ciyar da ita. To shi yasa makusantanka, ƴaƴanka, wato matarka ko iyaye idan ba su iya ciyar da kansu, ka zama dole ka ciyar da su. To sannan waɗanda suke ma hidima, sannan in an samu ragowa, to lokacin sai ka je ka bayar a wani waje. Rawahu Abu Dawuda wa Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim. Abu Dawuda ya rawaice shi da Nasa'i, Ibn Hibban ya inganta shi da Hakim. Za mu tsaya akan wannan hadisi, abin da makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su kuma ya nuna mu su mu gyara. Ga wani bawan Allah nan ya turo takarda yana cewa assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sai ce uridu i'adata tafsiri hatta yufsala bainan nas, hatta yufsala bainan nas, har sai an rarrabe tsakanin mutane. Alfaslu shine rarrabewa. Kasan kalas ita ake cewa alfaslu da larabci ko? To saboda ita ma rarrabewa ce, sai i daban, sai p daban, sai an daban, saboda haka rarrabewa ne. To saboda shi larabci duk abin da kaji an samu suna, to sunan ya cancanta, ba burɗaɗaman ba ne ake sanya shi. Shi a larabci ba a sanya suna burɗaɗama. Kamar yadda auren shi wani abu in ka zo kashe, me yasa aka sanya mai suna kaza, sai ka ji kawai ba a san ko me yasa aka sa mai ba, kawai dai haka nan ne sunan shi. A shi kalma alfasul tana nihin rarrabewa ko? To don haka wannan fasul kenan an rarrabe tsakanin shi da tsakanin na gaban shi da na bayan shi, shi wannan ajin. Don haka Allah ta'ala ya ce haza yawmul fasl. Wannan da ya ce haza yawmul fasl, wane yini ne? Alƙiyama shi aka kira da yawmul fasl. Me yasa aka kira shi da yawmul fasl? Shi kuma saboda yini ne na rarrabewa tsakanin mutane. Babanka ya yi aikin alheri, kai kuma ka yi aikin sharri, sai Allah ya rarrabe tsakaninku, ba abin da zai faruwa. Akai guda wuta, guda aljanna. A rarrabe ko ba a rarrabe ba? To shine yawmul fasl ne, ranar alkiyama. Kana tare da abokinka ba ku rabuwa, komi tare kuke a duniya. Ashe kai na kirki ne, shi ko ba na kirki ba. Kawai ranar alkiyama sai a rarrabe ku. Ya zama yawmul fasl ko? To shi yasa alqur'ani yayi ta kiran ranar alkiyama da yawmul fasl. Wajaje da dama an kira shi da wannan yini. Kenan alfasl shine rarrabewa. To kuma sannan akwai faslul qada, rarrabe hukunci. Shi kuma alƙalanci ne ko? Shine faslul qada. Kamar yanda riwaya ta zo ta nuna cewa mala'ikan da zai busa cikin ƙaho a ranar alƙiyama, wato idan alƙiyama ta tsaya, busar da za a yi kowa ya taso, sai ya yi magana cikin ƙahon ko? To cikin magana a ƙarshe sai ya ce, wato ku tashi zuwa ga yawmal qada, kenan ma'ana shine ranar da Allah ta'ala zai yi hukunci ya hisabi. A taƙaice dai kalmar alfasul a larabci tana nufin rarrabewa. Duk inda ta je ta kewayo, to za ta dawo akan wannan ma'anan ne. Kenan aka ce alfasul Allah kenan shine rarrabewa. Don haka hatta yufsala bainan nasa, har sai an rarrabe tsakanin mutane. Har sai an rarrabe tsakanin mutane, kenan an yi hukunci tsakanin su, an kai yan wuta wuta, yan aljanna aljanna. Na bismillah.
Akwai wata abu da ake kamar misali yanzu aka kai amarya, wannan karatun na Yasin da ake shi suna da wani dalili a musulunci?
In aka kai amarya, karatun Yasin da ake suna da wani dalili a musulunci? To gaskiya ko suna da shi ni ban san shi ba. Babu sharaɗin cewa an kai amarya a karanta Yasin. Kenan ban san cewa ana karanta Yasin ba. Iya mahi girman zato na, wannan wata bid'a ce da wasu mutane suka ƙirƙira ta cewa in an kai amarya a je a yi Yasin. A babu wannan dalili. Na'am, malamai da suke bayani akan abubuwan da ake in an kai amarya, babu karanta Yasin ciki. Wannan bid'a tana kama da bid'ar da ake yi ƙasashen Larabawa, in an kawo sadaki sai a karanta Suratul Fatiha a wajen karɓan shi. To kaga su Larabawa suna da wannan. To kaga duka iri ɗaya ce, duk bid'a ce. Na'am. Alhamdulillah, kenan karanta Yasin ina ga mun karanta cikin Kitabul Janaiz ko? Iqra'u li mautakum surata Yasin.
Muka ga kuma cewa wanda suka ce a karanta ma matattu Yasin, malamai sun kasu kashi biyu. Akwai wanda suka ce hadisin bai inganta ba, kai tsaye suka ma hadisin kurwa, suka ce hadisi bai inganta ba, zance ya ƙare. Su kuma wanda suka inganta hadisin, mun gayi menene suke nihi da a karanta ma wa mutum mamata. Su ne waɗanda mutuwa ta bujuro masu, alam mutuwa, don ana ce masu almauta su ma. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم قضي حوائجنا وحوائج كل من أوصانا بالدعاء وكل من له حق بأن ندعو له يا رب العالمين، فإنه لا حول لنا ولا قوة لنا إلا بك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.